A Kannywood, yaya ake biyan ku? Per episode ne ko per season?
Zan yi magana akan kaina ne.
Eh.
Per season ake biya na.
Eh, kuma kaman yanzu season ɗin Manyan Mata ɗaya, kamar akan biya ke kai nawa?
A ai ba zan iya fitowa in faɗi maki nawa ake biya na ba a national TV.
To.
Kowa ya kalla.
International ne mu.
To kin ga international.
Duk duniya ana ganin mu.
To kin gani, duk duniya ana kallon ku, in fito in ce kaza ake bi na, ake biya na. Maybe waɗanda suke dan tausaya ma suke tunani a wannan bata da kuɗi, su fara kallon tana da kuɗi, waɗanda suke kallon a'a.
A ana biyan ki da kyau kenan.
No, kin san wasu suna maka kallon akwai kuɗin.
Wanne ne no? Ana biyan ki da kyau din ne ko ba a biyan ki da kyau?
A'a, wasu suna kallon ana biya da kyau, wasu suna kallon ba a biya.
Ana biyan ki da kyau ko ba a biyan ki da kyau?
Ni dai fa ba zan faɗi ba.
Walillahi alhamdu.
Amma dai alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdu.
Alhamdulillah.
To, wannan tambayan kuma.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya waye gari lafiya. To wannan bidiyon dai na yi shi musamman ne akan Sarki Ali Nuhu da kuma Anta Hadiza. Da farko dai bari mu fara da Sarki Ali Nuhu. Sarki Ali Nuhu, Ubangiji Allah ya saka maka da mafificin sakayya, Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi. Yanda kake duba mutane, kake kula da mutane, Ubangiji Allah ya kula da kai, Allah Ubangiji ya shiga lamuranka. Watakan akwai ni wani abu guda ɗaya da na yi nazari. Zai yi wuya, zai yi abu mai wuya ne wallahi tallahi kaga an yi hira da ɗan Kannywood, an ce mishi lokacin da kake cikin tsananin wahala da buƙata, wane ne ya tallafa maka? Zai yi wuya ku ji ba a kira sunan Sarki Ali ba. Abu mai wahala ne. Wannan ya nuna cewa Sarki Ali Nuhu yana da kyakkyawan alaka da kuma mu'amala da mutane. Gaskiya a ranka maka for you. Ubangiji Allah ya taimake ka, Allah ya taya ka riko wannan mukami da aka baka na sarki. In ba kai ba ma ba wani, ban tunanin akwai wanda zai iya riƙe wannan mukamin. Allah, Sarki Ali Nuhu, kai ne Kannywood, ku ne Kannywood. Ubangiji Allah ya biya maka yadda kake faranta wa mutane, Allah Ubangiji kai ma ya faranta maka. Gaskiya mun ji daɗi kuma mun yaba da irin abubuwan da kake yi. Kai ka cancanci wannan role ɗin na sarauta. Kaf Kannywood na duba, na duba, na karanta, babu wani maluki da ya cancanci wannan role ɗin na sarauta, wallahi sai kai. Kai ne sarki yau kuma kai ne gobe. Ubangiji Allah ya kwana tsaranka. To secondly kuma, Anta Hadiza, masoyanki waɗanda ba za su iya reaching out to you ba sun bani sako, sun ce in faɗa miki dan Allah da Annabi suna so idan so samu ne a gayyato musu tsofaffin 'yan Kannywood, wato Kubra Dako da Ummi Zeezee, tsofaffin 'yan wasan Hausa kenan. Dan Allah da Annabi sun ce idan so samu ne suna so a gayyato su gaban talk show, Kubra Dako da kuma Ummi Zeezee. Ubangiji Allah ya ba da iko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, kar a manta da azkar din safe da na yamma, yana da fa'ida sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Allah ƙara arziki. Allah ya saka kwa ga oga.
Lallai mutum nan.
Ai daidai oga. Muna godiya dubu oga.
Yau mutumin wannan juma'a ita wace ke.
Wallahi Allah oga. Ai daidai oga. Muna godiya dubu. Ka ga mai gida Abali. Lere kura. Ai ayya mana. Lere amalan. Lere uban zuga. Wa wallahi kawa uban zuga. Allah wallahi. Wannan ya jara kai wallahi sai ya tara kafarsa.
Kafa da tafiya amma
Ara lafiya.
Dan ba gajiya.
Wallahi alhamdulillah oga.
Ya aiki a gida?
Wallahi aiki alhamdulillah. Wallahi Allah.
Na ga Jaba fa yayi fresh. Lafiya lau ne.
Soyayya ta fara gyara shi wallahi.
A ko wata waƙar Indiya da za a
Kuma ba tafiyar kafa.
To.
Ba tafiyar kafa.
Allah.
Allah.
Ya masa ne ko ya yake.
Ya sauƙi ta ai ba
Ne yake zai ne yanzu.
Wallahi Allah.
Sai ce so yake ci kutubar uban masu yi mun kalan nan yayi yayi. Kashe ke wani kai.
Ara kusanci da wadata oga.
To na wancan ne ba kira ka mu gaisa yau na zo ofis.
Ya yi daidai oga.
A musu hoto kuma.